Nan tafi ƙauyen mu. A keken nan da na tafi. Ai sa nan dawo kake keke na ya faci. Ai tafiyar da nace. Ina zuwa ana zaɓe. To gwamnan da yake kai a wannan lokacin. To da kuma wanda muke so mu ɗora.
Eh, wanda yake nema.
To muna zuwa kowanne ƙuri'arsa miliyan ɗai ɗai. To sai na ji a daidai ina zuwa ne ake jiran dangwala. Ina dangwala muka kada wancan.
Ka dangwala ɗaya naka na sama.
Ina dangwala muka kada shi.
Gaskiya ne. To ban baka labari ba.
Na'am, ina jin ka.
Lokacin da nake bala'in bol, masifan bol.
A kai mayan ɗan ƙwallon ne kai dama.
To akwai lokacin da muka buga bol da aljanu saman ruwa.
Da aljanu
a saman ruwa, saman ruwa. Ina gaya ma, an fara wasa an taka leda. Kafin minti 15 na danna musu, na hat-trick, na danna musu ƙwallo uku a raga.
Ka danna musu bal uku.
Bol uku, ina gaya ma, kafin minti 15. Yanzu ba ka ganin ake ranar? Wa alaikum salam. Madaki. Eh, sannun ku dai, sannun ku dai.
Da zuwa.
Iya,
dai kuma da fatan alkhairi.
Ni Manchester ni ta kira. Saboda ana mugun cin su, zan je in canji Onana. Yanzu sun ce in ba ni ba, ba za a ƙara buga bal ba sai na je.
Ni kuma Real Madrid ne da ta yi match. Na ce idan MC Madaki bai je ba, ba za ta taɓa buga match da wani mahaluki ba in ba ni ba.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Suka siya min, kun Ita din dai.
Shi wannan dai takalmi. Kai fa naka?
Ni nawa ai ga ha zaka he mun je zan canza.
Ka ce Najeriya ta samu ci gaba.
Ai Liliga ya zama Onana.
Allah sarki.
Manchester kuma yanzu take alfahari.
Kar Ahmad Musa ya zo ku ce kun gani.
Yanzu ba wani abu za ku dan bamu nan canji ne.
Yakin nan kar ku yi. Kar ku sake ku yaƙi wani. Ku bari kawai sai na zo, ni na san kwantar da zan yi.
Allah sawai.
Wala duk wanda ya je yaƙe su aka kai shi, babu ruwana, ba abin da ya dama. Subhanallah. To kar ku je, kar kai. Kar kowa ya je, ku bari sai na zo. Ni na san yadda zan yi kwanto, ni sojan Najeriya ne, na san yadda zan yi kwanto in yaƙe su. Haba da Allah, Ukraine din me? To ku kar ku je, ku ƙyale su su je, sannan an kashe 70 yau, an kashe 80. Idan ban zo ba aka yi muku wani ɗayar, sai an tashe ku gaba ɗaya. Ni kuma in na zo wata hoda ce kawai zan busa musu gaba ɗaya ƙasar su tashi. Eh, Najeriya muna da wata hoda ta yaƙi. Kamar sigari ce, in ka ɗan gunda haka kana busa ta kowa ya mutu. Sai na zo. Haba.
Na'am.
Da ruwan rake ma zan yaƙe su. Da ruwan rake ma zan iya yaƙe su. To bari in zo.
Malam.
Malam, salamu alaikum.
Wani bayani nake ji, ai ba mun gaisa ba.
Za ku gare na ɓace.
Eh.
Ku ya haƙuri Allah. Kun san tsohon soja ne ni, sai a hankali. Ai Rasha ce ta zo ta siye ni.
Kai din.
Zan je in yaƙi Ukraine. Saboda Ukraine suna kashe musu mutane yanzu. To idan kuma na je, to zan akwai hodar da nake da ita, za ki ka ganta kamar sigari. Na guntsa ɗaya zan yi busa duk ƙasar su mutu.
Allahu akbar.
In na ga dama kuma da ruwan rake zan yaƙe su. Kowa ya sha kuma kowa ya mutu.
Wai labari ka gani a intanet ka ɗauka ka karanta, ko kuma dai a'a wai akan ka kake magana?
Intanet ɗin banza, an zauna da shugabanninmu yanzu ma kaga sun ƙara kira na.
Haba professor.
Hello? Ina jirgin ya sauka? Ah, ka zo ikon Allah, kai ni sallama. Jirgin yana an kaba.
Haba professor.
Kawai ku tsaya, zan zo yanzu. Da nan. Kaji jirgin ma ya zo yan kaba.
Kenan, Allah ya kiyaye.
Eh, jirgin sojojin ya zo yan kaba, za na tafi ba.
Ba za mu gaisa ba. Daga nan wani kake warin bule.